Mai wannan gari mai albarka, muna tare da shi a wannan guri da tawagarsa. Duk shekara yakan gayyace mu haɗa nan don mu taya juna mu murna da shauƙi da jin daɗi na samun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da yan waƙa mai da na gabatar da harshen mu na Mangalci a yanzu, abin da yake so nuna mana dai shine haɗuwar mu a gurin maulidi. Babban manufa shine a nuna mana girman Annabi, matsayin Annabi, girman shi. Mu kula, yanzu zamani ya ɓaci, musamman matasa mu kula. Duk da cewa mun san alhamdulillah mu Tijjanawa muna da inaya, zankonmu yana hannun Allah, Allah kuma ya danka annabi mu, annabi kuma sai ya bawa shi Ibrahim ya ce riƙe mun su. Zai wahala mu samu wata zamiya, amma mu kula. Akwai wanda suke da ɗabi'a ta Yahudu, ɗabi'a ta Yahudanci. Kaf duniya ba makiyin annabi irin ba Yahudi. Kaf duniya ba wanda ya ƙi annabi irin ba Yahudi. Ba Yahudi ya ce mace ta ji annabi ya sauka a wani gari, sai ta shirya abinci ta sa naman, ta tambaya annabin nasu wani irin nama yake so, sai aka ce ya fi son naman akuya, a jikin akuya ma cinya kabar gaba. Sai ta dafa shi lugub ya dahu, sai ta sa guba ta ka ta ajiye a gaba annabi, ta ce wannan an yi ne, an ajiye ne don a tarbe ka, naka ne wannan, iya wannan kafar kai ake so ka ci. Yahudu da aka ajiye a gaba annabi, bari ka ji wani abin mamaki. Annabi ya zauna, da ya sa hannun shi mai albarka da ya ɗauko nama, akuya ce fa, an yanka, an feɗe, an sassara, an wanke, an sa a wuta, an dafa, ya yi lugub, kaga ba magana rai aiko, ana zubawa a plate da aka gaba annabi. Annabi da ya ɗaura hannunsa mai albarka ya ɗaga wannan cinyar, sai ta ce la ta'kulni wa ana masmumun ya Rasulallah. Ga nama wanda aka yanka yana magana, wane nama? Hattara nama, wace ce nama kuma? Ta ce ya Rasulallah, cikin ladabi, karkaci, an sa guba. Sanabi ta kira mu ita, aka kira wata, sabai suka hayayyako za su tace a ƙyale ta, ku ji alfarma irin ta manzon Allah. Sai ce me yasa kika sa guba? Ta ce wallahi na sa ne kawai dan in ka ci ka mutu duk duniya ma su huta. Ka ji ba? Ita buƙatar ta kawai ya ci ya zama babu shi. To shi yasa akwai ire-iren tsatso na wannan matar, su buƙatar su duk inda ake magana ta manzo Allah ba sa su. In sun zo magana akan abu da ya fuskanci manzo Allah, babu ladabi, babu da'a, babu girmamawa, sai su saki magana sakaka, su faɗi abin da suka ga dama mara kyau akan manzon Allah. To shi yasa nace mu kiyaye, mu kiyaye, mu kula. Allah baya sassautawa, Allah baya afuwa in ka taba wannan janabin. Yanzu misali in ka taba Allah, Allah zai yi cewa na yafe maka, ai na yafe ma, duk ba damuwa, duk abin da kai inda za shekara 1000 kana yi, in dai ka ce wa Allah na tuba, zai ce na yafe, amma banda janabin manzon Allah. Allah baya sassauci a nan, baya yafiya a nan. Mu dubi munafukai da suka ƙi manzon Allah, ya aka yi aikinsu suka yi. In sun zo mu annabi sai mun yi imani, mun yarda da kai, har sura aka sauke su kutum suratul munafiqin, idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. In zo ce mun yi shaida kai manzon Allah ne, nashhadu innaka la rasulullah, wallahu ya'lamu innaka la rasulu, wallahu yashhadu, wallahu yashhadu innaka la rasulu, wallahu ya'lamu innal munafiqina lakazibun. Allah ya ce na yi shaidar kai manzo na ne, ko ba su yadda ba, amma su ƙarya suke yi, ba gaskiya suka faɗa ba. Duk da haka alfarma irin ta manzon Allah, babban su shine a Abdullahi bin Ubay bin Salul, baya son annabi, amma kuma wallahi sha'ani na manzon Allah shi kuma bai taɓa nuna mar baya son shi ba. Sai annabi zai fita yaƙi, sai ya dawo da mutane shekar ku, kuma da shi ake sallah ba, da shi ake azumi, komai, amma bai yarda da annabin ba.
Bai yarda da manzon Allah ba kwata-kwata. Duk da haka annabi sai ya ce ku kira mun su, ni ina son su su zo. Idan aka kira su suka zo, sai su tayi su sulale su bar gurin. Har Allah ya ce qad ya'lamu Allahu allazina tasallaluna minkum liwaza. Allah ya san wanda suke sulalewa su ta ƙyale su. To amma bari ka ji, saboda sun ki annabi, annabi har kiran su yayi ce ku zo nema muku gafara mana, ai Allah zai yafe muku. Wai za qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi lawaw ru'usahu wa ra'aytum yasuddunahum mustakbirun. Wai idan aka ce ku zo manzon Allah ya nema muku gafara, ku zo, in ya ce Allah ya yafe muku zai yafe muku, sai su gyada kai su ce ba sa su. Ka ji rashin rabo. Su zo wai annabi ya nema musu gafara, wai su ce a kai kai ba sa su. Duk da haka annabi bai fasa ba, sai ya ce zai nema musu. Allah ya ce sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum. Ya rasulullahi, ko ka nema musu ko kar Allah ya sa ka nema musu, gafarar da ya tawo ce ni nake yi. Allah ya ce billahi allazi ba zan yafe musu. Me ya saka? Saboda ba sa son ka. Tunda ba sa yi da kai, to ni ma ba na yi da su. Lokacin da Abdullahi bin Ubay ya mutu, ɗansa ya zo ya ce ya Rasulullah, amin alfarma ka bani rigarka a masa likafani da shi, kuma ka masa sallah, kuma ka raka shi makabarta a binne shi kana gurin. Annabi ya ce an gama, ya ɗaure rigarsa aka masa likafani da shi, aka fito gawarsa, ya zo ya tsaya, ya bar sallah, ya raka shi makabarta, aka binne shi. Bayan an dawo, Allah ya turo Jibril ya ce ka je ka ga annabi wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. Karka kare wa ɗayan su sallah, kuma karka ƙara tsayawa akan kabarin wani. Innahum kafaru billahi wa rasulihi, saboda ba sa son Allah, ba sa son ka ya rasulullah ne, kuma duk wanda baya son ka bana son shi. Duk da haka annabi bai fasa ba, sai ya ce Allah kai wa Abdullahi bin Ubay gafara. Ka ji zuciya irin ta manzon Allah, ya ce Allah kai wa Abdullahi bin Ubay gafara. Allah ya ce ba zan yi ba. Allah ya ce ina da neman alfarma amar. Ya ce ba zan yi ba fa. Annabi cikin dare sai ya tashi yana nema mar gafara, yana nema mar gafara. Sai ya ce ai istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, ko ka nema musu gafara ko kar ka nema musu gafara. In tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Da bakin kai mai albarka inda zaka nema musu gafara so 70, ni dai Allah ba zan gafarta ba. Manzon Allah duk da haka sai na Umar ya ce ya Rasulullah ka yi haƙuri ka bar su tunda Allah baya so. Sai annabi ya ce ai zaɓi aka ba, ai Allah ba hana ni ba, zaɓi ban. Istaghfir lahum ya ce mu wani ku ya ce sawa'un alayhi mu astaghfarta lahum, ai ba hana na kai ba Umar, ka bar ni nema bar. Sai manzo Allah ya ce da na san idan na ƙara akan 70 din Allah zai gafarta mar, wallahi zan ƙara, in ji annabi. Amma duk da haka Allah ya ce ba zan yi da su ba, ba na yi da su tunda su ma ba sa yi da kai. To shi ya saka yan uwa mu kiyaye, in muna so abu mai cika cif to mu zo inda annabi yake. In kuma mutum ya ƙi ya tsaya a matsayin da Allah ya ajiye shi, magana akan manzon Allah ba ladabi, zama a gun annabi ba ladabi, magana koya za ka yi aka ce ba ladabi a janabin annabi, mutum ba zai gama lafiya ba. Sahabban kansu ba ma gani sai da aka ladabtar da su, aka buɗe makaranta, aka koyar da su. Ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha samiun alim. Wannan tafiya ce ba za a ce ga yadda za ku. Ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. In za ku yi magana kar ku daga muryar ku sama da ta annabi a magana. Wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dukum li ba'din lan tahbada a'malukum wa antum la tash'urun. Kar ku yi magana da shi yadda za ku yi da wani, in kuka sake aikin ku zai rushe. Aka yi ta nuna wa sahabbai kafin su iya zama da shi. To sahabbai irin su sai na Abubakar, su sai na Umaru, su sai na Usmanu, su sai na Ali, sai da aka koya musu zama da annabi, yaya sauran jama'a? Dole sai da ladabi a magana gaban annabi, dole sai da ladabi. Shi mutum ne amma ba kamar kowa ba, ba a cewa annabi mutum ne kamar kowa. Subhanallah, Muhammadu basharun wa laysa kal bashar, bal huwa kal yaquti bainal hajar. Maulan Mushakul Islam ya ce Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bihi basharun. Annabi Abdullahi yake amma Ba za ka ce yayi kama da wani ba. Bihi basharun, wani mutum ya kama da shi, a'a. Marra basalika sabbihi, duk wanda ya ce annabi mutum ne kamar kowa, Shekul Islam ya ce wannan mutum wawa ne, gabo ne, dolo ne, soko ne, irin gaso rogo a baka bawon. Duk wanda zai ce wa annabi mutum ne kamar kowa, to ba wa wanda ya kai shi, ji Shehu Ibrahim. Bari ka ji magana da Shehu sai ce fahu sifatun shabbahatuhu bismi fa'il. Da ya ajiye a matsayin siffa, wai yana so ya fede yadda za mu gane. Magana ce tasu ta manya, fahu sifatun shabbahatuhu bismi fa'ilin. Dan ajiye shi a matsayin siffa sai na kamanta da ismu fa'ilin. Amma duk da haka bai hau ba, sai ya ce walaysa bi shibhil Mustafa gairu ainihi. Wai in kana son ka san waye annabin, a gaya maka annabin, a maka bayanin annabin, sai Shehu ya ce ka yi haƙuri, mai gaya maka annabin sai shi annabin. Sai ce gaba ɗaya sai bai ce Muhammadu lam ya arifu gairu ilahihi. Kaga wannan mai suna sha yabo, wallahi ba wanda ya san shi in ba ubangijinsa ba. To shi yasa ba a ce masa mutum ne kamar kowa, a'a, mutum ne amma ba kamar kowa ba. Ba kamar kowa ba. Da annabawa aka hada ba sai aka ce faqan nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanu fi ilmin wala ƙaramin. Da annabawa aka hada sai aka ce annabawa ma ya wuce su ai. Ya wuce manzanni. Imamu Alfazazi ya ce haramun alal ayyami ijabi mislihi. A wani gun sai yake cewa a'a, afir rusuli man bil Hashimi yushabbihu, wai a cikin manzannin Allah ma akwai wanda yake kama da shi ne? Shi ba shi ya kama da wani, shi da kansa ne yake fidda wanda suke kama da shi. Sai na Ibrahim ne kadai a annabawan Allah 124 ya ce da aka zube mun sai ga wane yayi kama da wane, wane yayi kama da wane, Annabi Isa ya kama da wani sahabi na. Da aka zo kan Annabi Ibrahim sai ya ce shi kuma sai ya ɗauko irin kamata in ji annabi da kansa yake faɗa. Sannan a sahabbansa sai ya ɗauko ɗan uwansa, ɗan uwansa ya ɗauko sai di Ja'far, sai ce kai Ja'faru kayi kama da ni ta ɗabi'a, kayi kama da ni ta halitta. Yace ni ɗin? Yace kai ɗin. Ya tashi ya miƙe ya zauna ya kalli annabi ya ce na yi kama da kai ta halitta da ya ce i. Ya rikice daɗiyarsa inda zai sa kanshi, ya dunkule ya zauna ya tashi ya birgima ya tashi ya ce kayi kama da ni. Shi yasa Maulana Shekul Islam a wani gu yake magana yake cewa wala ya ce kasu ɗaya ne idilai ne fauqahu, wala ya ce kasu diki sai ce laiti ka Ja'far. Kai Shehu ya ce ina ma ni ba mutum ne a can Kaulaha ba, ina ma ni ne Ja'faru lokacin da Annabi ya ce masa yayi kama da shi ta halitta da ɗabi'a, a ce ni Barhama ni ne a wannan makamin. Shehu ya ce ka garawa da juyi a gaban manzon Allah. Sai shi kadai. A mata kuma sai Nana Batula, Batul, Az-Zahara, Ɗayyiba, ita ce kaɗai. Nana Aisha tana wucewa ta ce ku dube ta tana tafiya irin na babanta. Inda za ta yi ruku'i sai ka ɗauka annabi ne ya ruku'i. Arifai suka ce da za a ɗauko sajen nan na annabi luwai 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 mai albarkan nan, da gashin bakinsa luwai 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 mai albarkan nan, a samu a ɗauko shi a hankali, a samu sayyida Nana a ɗaura a fuskarta, ana ɗaurawa za a ce gashi nan, babu ita ɗin ta zama shi. Saboda daman shi da kansa ya ce Fadimatu budu'atun minni, Fadimatu tsoka ce daga gare ni, daga ni aka cira aka yi ta. Gidansu Abuja suka ce za su aura wa Sayyidina Ali ɗansu ta zama kishiyar Nana. Annabi ya ce yattawa za a wa kishiya? Ku kawo mumbari. Aka kawo mumbari aka kafa, a kira wasu sahabbai aka zo aka tare, ya hau mumbari ya ce na ji an ce za ba wa Ali ya. Ya ce to ku gaya wa Ali sai dai zai saki ta, in ya saki yattawa to sannan sai su ba shi tasu. Magana in yi izini, ya ce fala azanu lahum summa la azanu lahum wala azanu lahum, magana masu izini babu shi. Da an yadda an ɗaura auren, da wanda ya ɗaura auren Da wanda suka yi shaidar auren, da wanda ya ba da 'yar, da wanda ya haifi 'yar, da ƙabilar da 'yar ta fito a cikinsu, har suke ganin za a kawo ta ta zama kishiyar Nana. Na rantse muku da Allah, duk 'yan wutan. Ita kaɗai ce bul'atun minni, tsokar manzon Allah ce. Saboda haka yi wannan babu wasa ba. Na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure, tuntuɓar harshe, gazawar insha Allah ka yafe mana. Wannan daga cikin alfarmar Sayyidi wa Maulaya aka dan amayar da su.